Mun samu masu laifi daban-daban, wanda yanzu mun samu masu laifuka sun kai mutane 287. Sannan a yunƙurinmu na daƙile duk wata safarar mutane, musamman ta yara da ake sata yara shekarun baya da suka wuce a jihar Kano, wannan lokacin ma mun yi nasara, domin akwai aiki da muka yi a shekarar ta gabata ranar 25 ga watan Disamba, domin akwai gida da muka gano da aka fake da gidan marayu, wanda ake tara yara a wannan gida da sunan marayu, wanda yawanci daga bincikenmu wasu yaran ma ba a san daga ina suke ba. Wanda yake da wannan gida shine Professor Solomon Musa Tafa, wanda yake zaune a gida mai lamba 15 a nan Sabon Garin da ke Kano, wanda tuni bincikenmu ya kai wannan gida, mun samo yara 19 a wannan gida. Kuma daga nan cikin bincike muka gane cewa akwai wani gidan ma irin wannan da yake da shi wanda ba bisa ka'ida ba a garin Kaduna, wanda mun je can ma kuma mun ɗebo yara a can su ma kimanin guda takwas. Yanzu haka akwai yara guda 27 a hannunmu waɗanda suke wannan gida. Bincikenmu na farko ya nuna mana cewa duka yaran nan da aka samu a wani gida an same su ta hanya ne daban-daban. Kuma dai har yanzu muna bincike. Duk a cikin yaran da muka samu babu yaro ɗaya da ya nuna wata takarda ko alama da ta nuna daga yaron nan daga ina yake. Kuma bincikenmu ya nuna cewa akwai wani likita wanda suka haɗa baki da shi mai wannan gidan marayu, wanda a wannan asibitinsa mai suna Azamta Clinic da ke nan a Sabon Gari, idan an samu mace tana da ciki sukan kai ta wannan gida har sai ta gama renon cikinta ta haihu, ta basu ɗan ta ƙara gaba. Bayan wannan akwai hanyoyi da dama da suka ce suna samun yaran nan, amma Allah ya bamu nasara wannan gida mun gano su, wanda mun tuntuɓi jami'i na gwamnati jihar Kano wanda ko tana sane da wannan gida, wanda tuni dama sun sanar da 'yan jarida cewa ba sa sane da wannan gida, ana gudanar da wannan gida ba bisa ka'ida ba. Yanzu haka kuma muna ci gaba da bincike akan wannan lamari.
How do you get the children?
The children, they are from many sources.
Like?
If you want to know, then you get my lawyer, he will tell you the sources. Some of the sources are alive.
Where is Where is your lawyer?
Very much alive. Well, he's not here now because he was not invited. If you are prepared beforehand to call him so he'll be here, I think he will answer you.
You can use your lawyer's contact.